والحق يرجع وينظرنا كواوا الأرض غالبا يسوق السهام والملائك تتبع. وجد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع. وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرقه، ومثل رسول الله أن يذ مجمع. وعلى مخلق الله عدل خلقه من الناس أصحاب من الناس أزجه. ويقدم للعلينا يحسب له ويقطع الأمام ولصوب يركع. ديار حبيب الله وهو أمينه، ديار بها تلك المرافق أجمع. ولن يتورع عن حلال ولو حلا، ولم تلقه في غالب وقت يجمع. ويركب أعيانا جواد ومرة حمارا وحين الراجل يتقلع. كذلك في الملبوس والطيب فائه يجالس أقواما والأصوات ترفع. وآذانه منسولة بتفاخر، وإن قال قال الفصل والحق يرجع. ويركب آيانا جوادا ومرة حمارا وحين الراجل يتقلع. كذلك في الملبوس والطيب فائه يجالس أقواما والأصوات ترفع. عليه صلاة الله ما در الشارقون وغنت أمامة على الغصن تسجع. وما رد ديم الدار أنسات الذي يزخرف أمداء ويزجو ويسجع. وآلي وأصحابي مدى قول شيخي عبرق بدانا والمرابيع يلمأ. عليه صلاة الله ثم سلامه بديوان طه الهاشمي ست ملحق حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Waye da waye zan ambaci sunansu? Malamin da ya sauka.
جئتنا إليك يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manya-manyan malamai, musamman babban limami na babban masallacin Juma'a na wannan anguwa, tare da Sheikh Mustapha Imam Agege, babban malami makarancin Alƙur'ani, tare da manya-manyan malamai ma'abota ilimi na fannoni daban-daban, da manya-manyan Shugabanni, Sarkin Hausawa, Sarkin Zabarmawa, da dai sauran manya-manyan shugabanninmu, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kusan kowa wanda ya zo wannan taron bayi da wani sunan da ya fi masa a ce masa masoyin Annabi Muhammad. To ina dunkula mu gaba ɗaya masoya manzan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan haɗuwa na yau haɗuwa ne da yake fassara abubuwa masu yawa. Haɗuwa ne da yake tunawa da samuwanmu a duniya. Haɗuwa ne da yake tunawa da ni'imomin da Allah ya mana. Haɗuwa ne da yake tunawa da kyautan addinin Musulunci. Kai, haɗuwa ne wanda har alkiyama ma yana tuna mana, bai bar komai ba. Duk abubuwan da suka shafi addini, to wannan haɗuwan yana tuna mana. Wannan haɗuwan shine haɗuwa akan manzan Allah, wanda shine farkon halittan Allah, kuma shine farkon zaɓaɓɓen Allah. Ya Mustafa min qabli nash'ati Adamin wal kaunu lam tuftah lahu aghlaqu, ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al khallaq. Ya zaɓaɓɓen Allah, kai zaɓaɓɓen Allah ne tun halittu suna cikin babu. Kai zaɓaɓɓen Allah ne tun Annabi Adamu ba a ma halicce shi ba, ballantana a ba shi kalmomi da sunayen da ya fifici mala'iku. Ya annabin Allah da Allah ya maka wannan zaɓin, waye zai yabe ka bayan Allah mahaliccinka shi ne yake yabanka da kalmomin girmamawa? Ƙwarai da gaske, annabi zaɓaɓɓen Allah ne tun kafin halittu gaba ɗaya. Don haka Annabi Muhammadu ya faɗa da kansa a wani hadisi na Al'imamul Baihaqi. Annabi da kansa yana ce: "Ana da'awatu abi Ibrahim wa busharatu akhi Isa wa ana nabiyyun wa Adamu munjadilun fi tinatihi." Ni ne addu'an Annabi Ibrahim da ya ce: "Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum." Ni ne bisharan Annabi Isa, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ni ne kuma hasken da mahaifiyana ta gani ya haska mata katangun Rum, ya haska mata katangun Farisa. Kuma ni ne zaɓaɓɓen Allah tun Annabi Adamu yana kwaɓe a cikin taɓo. Shi yasa Al'imamu Shafi'i yana yaban manzan Allah, ko Al'imamu Abu Hanifatan Nu'man yana yaban manzan Allah, ya ce: "Ya sayyidas sadati, ji'tuka qasidan arju ridaka wa ahtami bihimaka. Wallahi ya khairal khalaiqi inna li qalbun mashuqun la yarumu siwaka. Wa bihaqqi jahika innani bika mughrimun, wallahu ya'lamu innani ahwaka. Anta allazi laulaka ma khuliqa imri'un kalla wala khuliqa alwara laulaka. Anta allazi min nurika albadru iktasa wash-shamsu mushriqatan binuri bahaka. Anta allazi lamma saraita ila as-sama bika qad samat wa tazayanat bihulaka. Anta allazi lamma tawassala Adamu min zillatin bika faza wa huwa abaka." Kai ne wanda hatta Annabi Adam lokacin da yake neman Allah ya karɓi tubansa, to da kai ya tuno Annabi Muhammad, sai ya yi tawassuli da kai, sai Allah ya karɓi tubansa. Saboda haka shi wannan haɗuwa yana tunatar da halittu Annabi Muhammad ne. Shi kuma Annabi Muhammadu shine farkon halittan Allah, shine zaɓaɓɓe cikin halittun Allah, shine shugaban halittun Allah, shine dalilin halittan halittu ga baki ɗaya. Shi yasa duk wanda zai faɗa maka manzan Allah, to a bayan Allah ne. Duk wanda zai yabi manzan Allah, A bayan Allah ne. Allahn da ya halicci manzan Allah shi ya san manzan Allah. Idan ba Allah ba, to babu wanda ya san shi. Don haka duk wanda zai faɗi manzan Allah, zai faɗi manzan Allah ne a tauyaye. Idan mutum zai yabi manzan Allah, zai yabi manzan Allah ne gwargwadon matsayinsa a gurin Allah, gwargwadon abin da Allah ya buɗa masa cikin sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah wanda shi ya halicci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ne ya yabi manzan Allah da kalmomi mafi girma, kalmomi mafi cika. Ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abinda har alkiyama ya ƙare, har alkiyama ya tsaya, ba za a iya fassara su ko a faɗi hakikanin waɗannan kalmomi ba. Shine idan muka duba za mu ga Alƙur'ani wanda ba su da farko sannan ba su da ƙarshe. Ayatu haqqin minar rahmani muhdasatun qadimatun sifatul mawsufi bil qidam. Amma a cikin Alƙur'ani Allah in yana faɗa maka manzan Allah sai ka ruɗe, ka ce yanzu mahaliccin annabi shi yake faɗa ma annabi wannan yabon. Sai ka ga Allah Ubangiji in zai sifanta maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wani lokaci sai ya bi manzan Allah mataki-mataki, sai ya yabi manzan Allah. Ina samun tashwish in ana surutu kusa, afuwa. Sai ya bi manzan Allah mataki-mataki. Wani lokacin ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ganinsa, cikin idonsa, Allah sai ya ce ma zagal basar wa ma tagha. Wani lokacin a yabi manzan Allah cikin zuciyansa, a ce ma kazabal fu'adu ma ra'a. Wani lokacin a yabi manzan Allah akan harcen da yake magana da shi, a ce wa ma yantiqu anil hawa. Wani lokaci a yabi hannayen manzan Allah, a ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wani lokaci kuma a yabi kafafuwan manzon Allah, a ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wani lokacin kuma a yabi halayen manzon Allah a keɓance, sai Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wallahi kai ya rasu masu girma. To nan cewa da Allah ya yi la'ala khuluqin azim, Allah yana nufin duk ɗabi'u na girma da nagarta da aka tara, a bar shiga ta gaba ko ta gefe ne kawai, duk ɗabi'u na girma da nagarta da aka tara su gabaki ɗaya, to annabi sai ya ɗala saman ɗabi'un. La'ala khuluqin azim, kai kana kan ɗabi'un girma. Ma'ana da aka tara ɗabi'un girma, gaskiya, riƙon amana, cika alkawari, tausayi, haƙuri, nagarta, kawaici, shiru-shiru, sassauci, rintsawa, duka da aka tara duk waɗannan ɗabi'un da ake faɗa mana, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da'imal bishri layyinal janibi laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin wala ayyabin wala maddahin wala mushahin. Duk wannan ɗabi'un da aka tara, to annabi yana saman ɗabi'un ne. Ba wai mu ne da a ce mutum ya kamantu da gaskiya ba, gaskiya ne ta kamantu da manzan Allah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Idan aka ce ala shine burbushi, annabi kana burbushin ɗabi'un girma ne. Shi yasa za mu ga Allah he yana siffanta manzan Allah da sifofinsa. Sai kaga Allah da kansa shine Ar-Rahmanur Rahim, sai ya siffanta manzan Allah da Rahmanur Rahim. Ta ina manzan Allah ya siffanta da sifan Rahman? Sabila da shi da Allah ya tashi zai siffanta shi a wani aya cewa yayi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi kuma sifan Ar-Rahman an yi ishtiqaqin sa ne daga Ar-Rahmatu. Haka a wani aya Allah sai ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, shi mai tausayi ne mai jin kai ga muminai.
Kaga Ar-Ra'ufu sunan Allah ne, Ar-Rahimu sunan Allah ne, amma Allah duk sai ya haɗa wa manzon Allah ya ce masa Ra'ufun Rahim. A wani wajen kuma sai kaga Allah Ubangiji ya jarrada maka zatin manzon Allah da shekarun da annabi ya yi, sai Allah ya ce ya yi rantsuwa da wannan cycle ɗin. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Na rantse maka. Allah bai taɓa rantsuwa da wani mutum ba in ba Annabi Muhammadu ba. La'amruka, na rantse maka da rayuwanka. Sai ka duba ka ga wannan wani irin al'amari ne wanda zai sa Allah mahaliccin annabi da kansa yana rantsuwa wa manzan Allah, kuma dai rantse wa manzan Allah ba da kansa yake rantsewa ba, sai ya rantse da manzan Allah. Ba fa cewa yayi wa bi izzati wa jalali ba, a'a, cewa yayi la'amruka, wallahi na rantse da rayuwanka kai Muhammadu Rasulullah. Innahum, waɗannan da mushrikai, lafi sakratihim ya'mahun. Wani lokacin sai ka ga munasaba ne zai haɗu da wani abin da ya jibanci manzon Allah, sai ka ga Allah yana rantsuwa munasaba. Kana nema, kana son ka ga menene jawabul kasami din, menene dalilin rantsuwan, kana juyawa sai ka ga ana son a lallabi manzon Allah ne ko a rarrashi manzon Allah. Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Kaga wan najmi ai rantsuwa ne, na rantse da tauraro. Malaman tafsiri da yawa suka ce annajmu a nan ana nufin zuciyar manzon Allah ne, annajmu saqib. Wani rantsuwa, me yasa aka yi rantsuwan? Allah sai ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, bai faɓace ba. Zagin da suke yi wa manzon Allah suna ɓata shi, ba ɓacecce ba ne, ba halakakke ba ne. Wa ma yantiqu anil hawa, wallahi baya magana, baya furuci akan son rai. In huwa illa wahyun yuha, in kaga yayi magana wallahi wahayi ne daga Allah. Rantsuwa Allah yake dan me? Dan ya rarrashi Annabi Muhammad. Ko Allah ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka innaka laminal mursalin. Yasin, na rantse da shugaba. Malamai da yawa sun ce Yasin ana nufin ya sayyidu ne, wasu sun ce Yasin ana nufin ya insan, wasu suka ce Yasin ana nufin ya Muhammad. Wal Qur'anil Hakim, sai da Allah ya rantse da annabi sai ya rantse da Alqur'ani, ya ce innaka, wallahi kai, laminal mursalina, kana cikin manzanni, ala siratin mustaqim. La uqsimu bi hadha balad, ina rantsuwa da wannan gari. Me jawabul qasami din? Sai Allah ya ce wa anta hillun bi hadha balad. Dalilin da yasa na rantse saboda kai din ya Rasulullah kana cikin wannan gari. Kaga wannan ya isa girma. Mahaliccin Annabi Muhammad shi yake girmama Annabi Muhammad da mabambanta kalmomi da lafuza wanda suka dace da girman manzan Allah. Shi yasa malamai suke cewa menene Sheikhul Islam yake faɗi? Yace wa ma tarakal busiru qawlan liqa'ilin wa Ka'ab wa Hassanul madihi takallamu wa qad nataqa al-Qur'anu bil madhi fa'ihan sajaya rasulillahi wa dhikru ahkam. Wanda suka yi manzan Allah sun yi tayi, ba su bar ma kowa abin da zai ce. To bayan ma Alƙur'ani ya yabi manzan Allah, waye yake da abin da zai faɗa ne yabo wa manzan Allah? In ka yabe shi sai dai ka yabi kanka, ka taimaki kanka, ka nemi kusanci. Amma shi kan annabi dama da yabansa, kamar misali ya haske ne na rana ya fito, sai ka ɗauko hasken tocila kana ƙara ma rana haske, kana haska rana, wai kana son ta ƙara haske. Ka san kuwa hasken tocila ba zai ƙara hasken rana ba, hasken fitila ba zai ƙara hasken rana ba. To shi manzan Allah shi haskensa ma ya fi hasken rana, ya fi hasken wata. Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah Al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur, nurun ala nur, yahdi Allahu li nurihi man yasha. Al-Imam Samarqandi ya ce nurun ala nur ana nufin hasken Annabi Muhammadu ne. Duk wannan silsilan da aka faɗa, shi wannan hasken da Allah ya ce masalu nurihi ka mishkatin fiha misbah din, ana nufin shi kansa mishkatin fiha misbah din, ana nufin hasken Annabi Ibrahim ne. Al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun dirri, wanda ya biyo ya biyo ya biyo har aka zo aka samar da hasken manzan Allah, ko kuma manzan Allah ya zo ya fito cikin tsotson Annabi Ismail, cikin tsotson Annabi Ibrahim, to shine nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga wannan hasken. Don haka hasken Annabi a bayyane yake, duk lafiyayyen zuciya da lafiyayyen hankali ya gani ya shaida. Wallahi babu wani wanda zai kalli Annabi Muhammad bai ga wannan hasken ba sai makaho kawai. Ba wanda zai ji Annabi Muhammad bai gane abin da Annabi yake faɗa ba sai kurma. Ba wanda zai haɗu da manzan Allah. Meye ne Hassan ibn Sabit ya ce? Aqumu wal qiyamu ilayka fardun wa tarkul fardi anna yastaqimu, ayumkinu man lahu aqlun salimun yara hadha al jamala wa la yaqum. Yace wallahi dole a tsaya maka ya Rasulullah, dole a sara maka, dole ne mai hankali ya tsaya girmama ka. Yanzu zai yi mai hankali ya ga wannan haske na manzan Allah bai birkice ya bi manzan Allah ba? Sahabin manzan Allah ne ya ce law lam takun fihi ayatun mubayyinatun kanat badihatuhu tughni anil kabar. Ko Annabi bai ce mana shi annabi ba ne, ganin ido kawai ya ishe ya baka labarin Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib al-Hashimi al-Qurashi. Saboda Allah ya riga ya tara komai cikin manzan Allah. Dan haka hasken a bayyane yake. Idan ka ga mutum bai ga hasken ba, makaho ne. Saboda Annabi shine ya zo ya haska komai, shi ya haska rana, shi ya haska wata, shi ya haska taurari, shi ya haska zukata, shi ya haska komai. Alkaunu kulluhu zulmatun wa inna ma anarahu zuhurul haqqi fihi, wa man ra'a alkauna wa lam yashhadhu qablahu aw ba'dahu faqad a'awazahu wujudul anwar wa hujiba anhu shumusul ma'arif bi suhubil asar. Wanda ya kalli halittun nan, da ya kalli halittu bai gane da akwai wani haske daga Allah da yake haska halittun nan ba, bai ga Allah cikin halittun nan ba, bai ga manzon Allah tare da halittun nan ba, ko farkon halittun ko tare da halittun ko a ƙarshen halittun, wannan hakika ya zama makahon da aka rufe masa hasken ma'arifa da girgije na gurabe da halittu. Saboda haka na sha faɗa a guraren taro, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama automatical lafiyayyen hankali da lafiyayyen zuciya in ya ga manzan Allah kawai dai so manzan Allah, ba sai an lallaba shi ba, ba sai an ce masa dan Allah ba, ba sai an ɗaga mishi takwabi ba, ba sai an zare masa ido ba. Kawai automatical shi mutum ne wanda an jubillanci kowace lafiyayyen zuciya da ta so shi. Kawai kamar yadda ido an halicce shi yana jazabtuwa zuwa ga kallon kowane kyakkyawan abu. Shin an taɓa halittar kyakkyawa kamar Annabi Muhammad? Zuciya an halicce ta tana fuskantar wanda yake kyautata mata. Jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa'a ilaiha. To shi kuma manzon Allah ba a taɓa yin muhsini, ba a taɓa yin mai mutunci, mai nagarta, mai kyauta, mai zamanan alkhairi, mai kyautan yanke talauci, mai bayarwa baya gajiya kamar Annabi Muhammadu. Don haka lafiyayyen mutum mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa da lafiyayyen tunani baya buƙatar sai an ce masa kaso manzan Allah, kawai dai ji yana son manzan Allah.
Idan kaga Allah bai bar mutum yana ya so manzon Allah ba, to shi wannan mutum ɗin Allah ba ya son sani. Kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashiwaha min habibihi al-baghdha. Ai kuwa Allah ba zai shiryar da zuciyar da take kin Annabi Muhammadu ba. Shi yasa akwai wanda sun rayu da Annabi, sun ga Annabi, sun zauna da Annabi, amma wallahi ba su ga manzon Allah ba, wallahi ba su ji manzon Allah ba, ba su taɓa ganinsa ba. Shi yasa suka cutar da shi. Su wanda suke gani suna ganin wani wanda suka gani wanda suka gani Allah, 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 wanda suka gani sun ga wani ne da suke tsammanin maraya ne kawai, iya abin da suka kalla kenan. Shi yasa ga su Abu Lahab, ga su Abu Jahal, ga su Mugira, ga su Utba da su Utaiba, ga manya-manyan kafirai wanda suka yi ta cutar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya tozarta su, Allah ya walakanta su. Kamsatun kulluhum usibu bida'in warrada min junudihi al-adwa. Akwai mutane biyar da suka kai gwauro, suka kai mari wajen cutar manzan Allah. Duka Annabi yana nuna su da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Allah. Allah, Allah, Allah.
Alhamdulillah, bai barhama. Alhamdulillah, bai barhama. Alhamdulillah, bai barhama. Alhamdulillah, bai barhama. Shehul Islam Arali. Shehul Islam Arali. Shehul Islam Arali. Shehul Islam Arali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda haka da yawa waɗanda suka kai matuƙa wajen cutar da manzan Allah, hakika ba su ga manzan Allah ba kuma ba su san manzan Allah ba. Idan da sun ga manzan Allah ko sun san manzan Allah, ba za su cutar da shi ba. Amma da haka, lokacin da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Khadija take ce masa: "Lan yukhziyaka Allahu abada, innaka latasilu rahim wa tahmilu kalla wa taksibu al-ma'dum wa tuqri ad-dayf wa tu'inu ala nawa'ib ad-dahr." Wallahi Allah ba zai kunyata ka ba. Kana sada zumunta, kana taimakon wanda bayi da shi, kana guziri wa baƙo. A lokacin ai Sayyidatuna Khadija ta je da manzon Allah gurin Waraqatu ibn Nawfal. Sai Waraqatu ibn Nawfal ya ce, "Ina ma lokacin da mutanenka za su fitar da kai, ina nan na taimake ka, na baka kariya." Me annabi ya ce? Annabi ya ce, "Awa mukhrijiyahum? Yanzu ni mutane za su iya fitar da ni daga garin nan?" Duk yadda mutane suke so na, sun yadda shi as-sadiqul amin ne, sun yadda bai taba ƙarya ba, bai taba rashin kunya ba, bai taba cin amana ba, bai taba zagi ba, ba a taba ganinsa a gurin fasikanci ba. Amma duk da haka, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan addini, haka aka yi masa taro na dangi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fitar da shi daga garinsa. Waiha qaumin jafau nabiyyan bi ardin alifatu dibabuha wazzibabu, akhrajuhu minha wa awahu gharun wa hamathu hamamatun warqa'u. Me ya samu mutane? Me ya samu waɗannan mutanen wanda da su yi jafa'i wa manzan Allah a ƙasan da da damo da barewa da dabbobin daji ma sun san manzan Allah? In suka gan shi, tsakaninsu da shi ladabi. Amma ku kuma da hankalinku ku yi jafa'i wa manzan Allah. Kai tur da waɗannan mutane. Akhrajuhu minha, sun fitar da annabi daga garin Madina. Domin ran da manzon Allah zai fita daga garin Madina, ya ji zafi ƙwarai. Yana kallon garin Makka, astaghfirullah, ya ji zafi. Yana kallon garin Makka, yana kuka, yana ce: "Innaki la ahabbu biladillahi ilayya laula anna qaumaka akhrajuni minki." Wallahi Makka ke na fi so a duk ƙasan da Allah ya halitta, amma mutanenki sun fitar da ni, babu kan da na iya. A nan ne fa manzon Allah ya yi dogon tafiyan nan na hijira, wanda sai da aka kwana 30 manzon Allah yana tafiya, tsakanin tafiyan kafa da tafiyan kan raƙumi, sai da ya kwana 30, kwana 30. Wanda a yanzu duk wanda ya je Madinan manzon Allah, ya je garin Makka, idan ya je ya kalli gurin, ya tuna da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsinci kansa a gurin, sai ya zubar da ƙwalla ya yi kuka saboda tausayin Annabi Muhammad. A iya mota in an ɗauko ka daga Jidda zuwa Madina, sai ka gaji, ka gaji, ka galabaita, ka galabaita. Amma manzan Allah tafiyan wuni ɗaya fa, amma manzan Allah tafiyan kwana 30 daga garin Makka zuwa Madina, tafiyan ma cikin tsoro da fargaba. Amma kuma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya tsoron kowa, ba ya fargaban kowa, saboda Allah ya riga ya kiyaye shi. Shi yasa lokacin da suka shiga kogo da shi da Sayyiduna Abubakar, Sayyidina Abubakar ya shiga cikin firgici, yana rawan jiki, yana ce, ya Rasulallah, ga kafirai sun zo, ɗayansu idan ya kalli ƙarƙashin ƙafansa zai gan mu, ya Rasulallah. Annabi yana lallaba shi yana ce, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma, me zatanka da mutum biyu wanda Allah ne na ukunsu? A nan ma za ka gane tsananin tawakkali da Allah da dogaro da Allah irin na manzan Allah. Wa malana Allah na tawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaitumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Dogaro da Allah na gaskiya. An fa ba da raƙuma 100 ne ga duk wanda ya zo da manzan Allah ko a ko a mace. Jama'a sun yi ƙumumuwa, mushrikai sun fito suna bin sawu, suna bin hanya yadda da su je su riski manzan Allah. Kuma sun zo sun hawo kan dutsen, amma annabi yana shiga cikin kogon yana kallon su ya kwanta ya kama bacci. In ba manzan Allah ba, wane ne zai samu irin wannan nutsuwar na zuciya? Yau ko 'yan sanda aka ce suna neman ka, ɗan sanda ya zo gida yana neman ka, wani irin damuwa ne za ka shiga? Ɗan sanda ma da kila in ya kama ka kulle ka zai je ya yi. Shi kuma mushrikan nan sun fito ne domin su kashe manzan Allah. Amma Allah yana faɗa masa, innal ladzi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'adi. Wallahi Allah baya saba alƙawari. Allahn da ya baka alƙur'ani, ya saukar maka da alƙur'ani, zai dawo da kai gidanka. Ka yi haƙuri. Suna zuwa kuma take Allah sai ya saka musu waham, ya sa musu ɗemuwa. Sai kawai suka ga ga gizo-gizo ya yi saƙa, ga kuciya ta yi ƙoyi, ga wani alamu na gurin tsohon guri ne, ba wani wanda ya taɓa shiga gurin. Alhali ba wani gizo-gizo a gurin, ba wani ƙoyin kuciya a gurin. Wasu ma suka ce sun ga gemun Sayyidina Abubakar ne suka zaci saƙan gizo-gizo ne, sun ga ƙwayoyin ido ne suka zaci ƙoyin kuciya ne. Waqtafa minhumu ala qurbi mar'ahu wa min shiddati zuhuri khafahu. Tsaban bayyana ne sai ɓuya ta fito cikin bayyana. Sai suka tsaya suna ce, ai babu kowa a nan. Fasidqu fil ghari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi. Zannu al-hamama wa zannu al-ankabuta ala khairil bariyati lam tansuj wa lam tahumi. Wiqayatu llahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-butan. Sun zaci saƙan gizo-gizo, sun zaci ƙoyin kuciya, amma bayan babu ko ɗaya. Wiqayatullahi. A cikin Alƙur'ani Allah ya faɗa mana saƙan gizo-gizo shine mafi wulaƙantan gida, gidan gizo-gizo. Inna auhanal biyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Mafi wulaƙantan gida shine gidan gizo-gizo, wanda in ta yi shekara tana saƙawa, ana sa tsintsiya za a ɗaga shi gaba ɗaya. Amma Allah sai ya kara annabi da wannan saƙa na gizo-gizo. Don ka gane idan Allah zai kare ka, dai tsayar da dukkanin sunanul kauniya. Duk abin da kake ganin ba mai yiwuwa ba ne, to Allah zai kare ka da wannan abu. Babu ruwan Allah. Shi Allah in dai kare ka ba sai da bene ba, in dai kare ka ba sai da silke ba, in zai kare ka ba sai da asorati ba, sai da soja ko wani ba. Ba Annabi Musa ne Fir'auna yayi ta yanka jirajirai, wa iz najjaynakum min ali fir'auna yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Yayi ta yanka jirajirai yana neman Annabi Musa. Da aka haifi Annabi Musan, Allah sai ya ce a saka Annabi Musa a kogi. Jinjiri da ba zai iya su a cikin ruwa ba, aka saka shi cikin kwando, aka tura cikin ruwa. Allah kuma ya ce ruwan umarnin da ake masa shine falyulqihil yammu bisahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwullah wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Kai Fir'auna, kai ne kake neman Musa zaka kashe shi, to ga Musa na kawo maka shi, kai zaka raina mun shi. Babu ruwan Allah. Idan Allah zai kare ka, to Kawai zai kare ka ne. Dukkanin sunanul kauniya za su iya tsayawa cak don kawai Allah Ubangiji ya kare ka. Don haka wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Duk mumini wallahi in ka dogara da Allah, in na gaskiya ne, wallahi da za ka dogara da Allah da gaske, ka hau kan ruwa ka taka da nufin cewa ka dogara da Allah, ba za ka nutse ba. Wallahi in yaƙinin zuciyanka ya kai, za ka taka ruwan ka shige baka nutse ba. Yaƙini ne, yaƙini, yaƙini na gaskiya. Ba wai kana yi kana shakka, kana kokonto, kana tunanin dai yiwu ba zai yiwu ba. Kawai ka yarda da Allah zai yi, to Allah zai yi. To haka Allah Ubangiji ya kula da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuwa manzan Allah ya riga ya ɗauki kansa ya bayar ma Allah. Kayan Allah ne dama, dama shi ɗin ba shi ba ne. Fataha tajalli zati bal huwa ainuha wa mulkul alimin hakaza malakutu. Lizaka shara salawal farshu mawti'u na'alihi wa min haibatin qad insana anhu kirritu. Shi kawai tajalli zati ne, ainun rahmatin rabbaniya ne shi. Shi ba shi ba ne, shi kawai sifofin Allah ne ya cika shi da sifofinsa. Duka manzan Allah rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa hayawu, gaba ɗayansa kayan Allah ne. Shi yasa zaka ji in yayi jifa sai Allah ya ce maka ni shi yayi jifa. Wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Shi yasa in an masa mubaya'a sai ka ji Allah ya ce ba mashi aka yi ba, mashi aka yi. In an yi sallama da annabi sai Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Shi yasa idan an fusata shi sai Allah ya ce shi aka fusata. Innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhina. Shi yasa in an samu yardan annabi sai Allah ya ce yardansa aka samu. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Shi yasa idan an wadatar Allah sai ya ce in annabi ya bayar sai Allah ya ce shi ya bayar. Wa ma naqamu illa an aghnahumullahu min fadlihi wa rasuluhu. Shi annabi ba a taɓa raba shi da Allah. Yaya za a yi a raba su da Allah? In ka raba Allah da annabi, to a ina za ka haɗu da Allah? Ai annabi shi ne ya nuna mana Allah. Da annabi ya ce mana shi Allah ne, da mun bauta masa. Amma shi ba Allah ba ne, shi ba ɗan Allah ba ne, shi ba yankin Allah ba ne, shi bawan Allah ne. Wa innahu lamma qama Abdullah. Amma Allah ya cika shi da abinda wa iza shimta bishrahu wa nadahu azhalatka al-anwar wal anwar. In ka kalli annabi kam zaka ce wallahi idona bai taba ganin mutum irinsa ba. In ka zauna da annabi kam zaka ce wallahi wannan dai ba dai a kira shi mutum ba. Don haka manzon Allah ya cika. Fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa istafahu habiban bari'un nasami munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husnu fihi ghayru munqasim. Da amadda'athu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakim wansib ila dhati ma shi'ta min sharafin wansib ila qadrihi ma shi'ta min izm. Saboda haka Annabi Muhammadu ya cancanci a bashi komai. Wannan zukatan namu wallahi tana da dauda da ta kai to rayukanmu ma gaba ɗaya fansa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Saboda haka ya ku ƴan uwa, Annabi Muhammadu da muke ƙaunansa, muke sonsa, muke yabonsa, to Allah ya girmama shi, ya kambama shi, ya yabe shi, ya ɗaura shi a matsayin da babu wani halittar da ya taɓa zuwa wannan matsayin.
Shi yasa da aka tashi za a nuna maka waye shi, me matsayinsa, sai aka ce ai sammai bakwai duka sai sun dawo ƙasa su ma, saboda a je saman da babu wannan saman gabaki ɗaya. Sama ai guda bakwai, babu sama ta takwas. Daga sama ta bakwai abin da yake sama da ita kawai wasu matakai ne, rafrafu da wasu wazaje, sai kuma al'arshi. To annabi sai da ya naɗa sammai bakwai ya dawo da su ƙasa, suna ƙasan takalminsa, shi kuma yana samansu. Sama ta yi wa mala'iku rumfa, sama ta ɗaya ta mana rumfa, shi kuma annabi ya je ya yi masammai bakwai rumfa, su ma sun dawo ƙasansa, su ma annabi ya zamo samansu. Babu komai a saman sai al'arshi. To al'arshin ma an naɗe ta, sai da ta dawo ƙasa ita ma. Allah ya ce masa al'arshi shine mansibin darajarka. In duk annabawa an ce wane na sama na ɗaya, wane na sama na biyu, wane na sama na uku, to ana jiran a ga annaba a wani sama za a ajiye shi. Sai aka ce masa kai kuma Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
al'arshin Allah nan shine masaukinka. Shine abinda masu yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa: ata akiran ba'san wa fil khalqi awwalu wa qama maqaman lam yakun fihi mursalu wa dassa bin alaihi musharrafatal busta. Ya zo a ƙarshe amma shine a farko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji wani karaskiya fa, abinda la ya tasawwaru fil aql. Malaman mantiq akwai abinda suna ce masa la ya tasawwaru fil aqli wujuduhu, bai yiwuwa a same shi a hankali, a ce abu farko ne kuma ƙarshe ne, baya yiwuwa. Kawai sai dai in shi farko ne farko ne, in ƙarshe ne ƙarshe ne, amma a ce shi ne farko shi ne ƙarshe, yaya kenan? Hankali bai gane ba.
La ilaha illallah.
To shi Annabi Muhammadu ata akhiran ba'san wa fil khalqi awwalu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa wani lokacin in za a nuna maka buwaya, sai a nuna maka cikin wasu sifofin manzan Allah. A ƙa'ida duk nauyin wani abu a duniyan nan babu abin da nauyinsa yake sa dutse ya lotse, babu shi.
La ilaha illallah.
Amma annabi yana hawa dutse sai dutse ya lotse, he kafafuwan manzan Allah sun bayyana.
Shugaba.
Idan ya sako daga dutse kuma ya hau kan rairayi, sai a nemi takun kafansa a rasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka rasa to menene haka? Kawai shi manzan Allah shi majma'ul baharain ne. Allah Ubangiji ya girmama shi, wa akramahul maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khalaiqi. Shi Allah ya keɓance shi ne, shi Allah ya girmama shi ne, shi Allah ya zaɓe shi. Wadasa bina alaihi musharrafatal busta, ya taka kafafuwansa. Dan manzon Allah ya ce da na ƙetare sammai bakwai, na ƙetare al'arshi, na ga wani shimfiɗi kore maddul basar, iya gani bai da iyaka, kawai koren shimfiɗi.
La ilaha illallah.
Annabi ya hau kan shimfiɗin ya yi tattaki. To a nan ne a tahun nida, sai ga kira ya zo masa: ya sayyidar rusuli la takhaf, ya shugaban manzanni kar ka ji tsoro, ana Allahu minni bitahiyyati tabda'u, ni ne Allah, ni ne Allah. Dan haka hamalatul arshi da annabi ya shige suna jiran su ji me za a yi. Wai akwai wani wanda yake da makamin da zai iya haɗuwa da wannan isan? Suna sauraro su ji. Shi yasa Allah ya faɗa mana ma kazabal fu'adu ma ra'a ma zaghal basar wa ma daga.
La ilaha illallah.
Idan annabi Da annabi ya je, wannan hasken da babu wani abun da zai yi gaba da gaba da wannan hasken, sai ya narke, ya yi idmihilali, ya zama babu. To shi kuma annabi saitin abin da ake so ya kalla nan ya kalla. Ma'anan ma za basaru, kaman wanda za a nuna masa wata, ai da a zo a riƙe shi a ce ta can, sai ya ce ta ina, nuna min ta can. Shi annabi ana saita shi ya saitu kawai. Ma za ka albasaru wa ma taga, ma kazabal fu'adu mara. Hamalatul arshi suna jiran su ji to me zai faru. Sai suka ji annabi wanda ya fi kowa sanin Allah. Su da akwai nau'o'in ibadansu, dabbobi ma akwai nau'o'in ibadansu, malakutu da jabarutu da nasutu da duk awalim, kowane abu akwai nau'o'in ibadansa. To ana jiran aji sallah annabi zai yi, hailala zai yi, zikiri zai yi, kawai sai aka ji yana attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi.
La ilaha illallah.
Yana gaishe da Allah. Duk wani ibada, duk wani gaisuwan da wani ya taba gaishe da Allah da shi, to ya tara wannan gaisuwan ya gaishe da Allah da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan ya gaishe da Allah, sai Allah ma ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mala'iku suka ce mu ma assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Jibrilu an masa kashafi, an buɗe mishi, yana jin abin da yake faruwa. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadun rasul, shine wa anna muhammadar rasulullah, shine wa Jibrilu na'in wal habibu muqarrab. A lokacin Jibrilu yana can, shi kuma annabi muqarrabun. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. A lokacin an samu dunuwi, shine Alfazadi ya ce dunuwu istifa illa dunuwi makanatin. Zaɓi ne kawai, wato kusanci ne na istifa'i. Da aka ce dana fatadalla, wallahi duk iya surantawan mutum ba zai iya suranta maka wannan abin ba, sai dai kawai ya ce ya kusanci Allah, ya ƙara kusantan Allah.
Wane mutum?
Dana fatadalla, ya kusanta sai ya daɗa kusanta. Ba a ce dana fatadanna, a fatadalla. Tadalli shine kusanci ta yanda ba za a iya tamyizi ba.
Ya aka yi, ya aka yi, ba wanda ya
Ba za a iya yin tamyizi ba. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Anan ne aka idar masa abin da aka idar masa. Nan ne Aisha ta ce menene aka maka wahayi? Annabi ya ce Allah ma bai faɗa ba, ni zan faɗa? Da ta sake tambaya, annabi sai ya ce atani Allahu ilmal awwalina wal akhirina wa zadani alayhi. Sai da aka bani ilimin mutanen farko da ƙarshe, sai kuma aka ɗauko ilimin da ba su taɓa sani ba. Wani mutum bai taɓa, lam yadmis hunna insun qablahum wala jan, wani halitta bai taɓa shi na wannan ilimin ba, sai aka ɗauko kuma sai aka lulluɓe ni da shi. Don haka annabi shi ya fi kowa ilimi. Shi yasa Allah da yake sifanta ilimin annabi sai ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah shine malaminka, shi ya sanar da kai abin da baka sani ba. Alimun bila hafizun bila harafin, ba da rubutu aka yi karatun ba, ba da harafi ba. Shi yasa Alfazazi ya ce fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lauhi wal qalam. Da duniya da lahira duk suna cikin kyautanka, duk a cikin tafin hannunka suka fito, duk a cikin kyautanka suka fito ya Rasulallah. Kai wallahi lauhul mahfuzi ma da qalamu duk daga iliminka suke istimdadi, suke neman ƙarin ilimi. Ƙalamu ba halittan Allah ba ne, lauhu ba halittan Allah ba ne. Annabi kuma ya ce wa ma Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi rahama ne ga talikai. To idan dai kalamu halitta ne, lauhu ma halitta ne, to suna cin arzikin manzan Allah, suna samun madadi daga gurin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mafi sauƙi ba sai ka wahalar da kanka ka ce an ba ma annabi ilimin da bai kai ba. Wani ilimi ne wanda annabi bai san shi ba.
Ai waɗanda mutane zuciyanmu ba zai iya ɗaukan Annabi Muhammadu ba, wallahi ba zai iya ɗauka ba.
La ilaha illallah.
Idan zuciyanmu ya ga Annabi na minti 1, wallahi mun kurmance, ba za mu iya sake ce komai ba.
Annabi Muhammadu.
Shiru kawai, shiru kawai. Shi ma maganan da muke iya yin hijabi, hijabi ne ta bari ake magana, hijabi ne ta bari ake faɗa. Amma idan abin aka gani aka sani, wallahi dole harce ya kurmance ya bebance. Wa kuntu iza sa'altu alqalba yawman tawalla ad-dam'u an qalbi al-jawaba walau khuliqat qulubun min hadidin lama hamalat kama hamala al-azaba. Saboda haka Allah shi kadai ya san Annabi Muhammad. Annabi ya ce Allah ya dafa kirjina sai na ji sanyi, sai na ga an buɗe min wani duniyoyi na ilimoma wanda ba wani mutumin da ya san wannan ilimin kwata-kwata, ba wani mala'ika muƙarrabi, ba wani nabiyyi mursali, ba wani wanda yake da wani daraja na kusanci da aka taɓa buɗe masa ganuwan wannan ilimin. To fa wannan Annabi Muhammadin shi ne Allah ya kimtsa shi a cikin mutane, ya kimtsa shi da ido guda biyu irin wato yadda aka suranta mutane da ido da ƙafafuwa. In ba Allah ba zai yi wannan aikin? Subhana man satara sirral khususiyyati fi hadhihi al-bashariyya. Tsarki ya tabbata ga Allahn da ya ɗauko asirin khususiyya ya ɓoye a cikin wannan bashariyya. Amma in ba Allah ba, babu wanda zai yi wannan aiki. A ce maka Annabi mutum ne kuma shi ne mai wannan matsayin, ka san Allah Allah ne. Fa subhana man abdun ladaihi bashir. Tsarki ya tabbata ga Allah da Annabi Muhammadu bawansa ne. Shi yasa masana suke cewa in kana son ka gane girman Allah ma, ka kalla Annabi Muhammadu. In dai Allah shi ya halicci Annabi Muhammadu, to Allah abun bauta ne. Saboda haka kawai girman Allah, kaga rana, kaga wata, Allah yana ce ka yi tafakkuri, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. In zaka kalli sama da ƙasa, Allah ya ce ka kalla domin ka shaida ayoyi. To dan Allah ka dawo ka sake kallon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farji albasar hal tara min futur summa irji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Ka kalli Annabi, in ka juya ka waiwayo ka sake kallon sa, a id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Wallahi wallahi, in ka kalli Annabi, idan ka zai baka labarin ba a taɓa halittan halitta kaman Annabi ba, kuma a bayansa ma ba za a yi kaman shi ba. Shine Sayyiduna Ali ya ce lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Dan haka idan halittan sammai da kasai dai ja ka zuwa ga kayi imani, to ka kalli Annabi. Allahn da ya halicci Annabi Muhammadu, to wannan Allah lallai a bauta masa, ya isa, ya buwaya, jalla jalaluhu wa azza sha'anuhu. Saboda haka jama'a, babu wani abin da za mu ce zan Allah sai dai mu ce masa mu
Gode.
Sai dai mu ce ya Rasulallahi a san da mu.
San da ku ya Rasulullah.
Kuma mun san Annabi ba a zuwa gurin ka ce a koma, sai kyautan girma. Hashahu an yuhrima raji makarimahu aw yarji aljaru minhu ghayru muhtarami. Ba wani wanda zai taba zuwa gurin manzan Allah Annabi ya ce ka tafi bana yin ka, Annabi baya yi. To mu kuma mun zo ƙofar manzan Allah muna ce ya Rasulallahi ka san da mu, ya Rasulallahi ka cece mu, ya Rasulallahi ka sanya mu cikin burgaminka, ya Rasulallahi ka ambaci sunayenmu, ya Rasulallahi ka saka mu cikin kundin masoyanka. Ba mu da burin da ya wuce wannan. Mu ba sallan mu muke so a duba ba, wallahi sallan mu ma ba mu san an karɓa ko ba a karɓa ba, azumin mu ma haka, sadakan mu ma haka. Ba mu da abin da za mu je gurin Allah da shi in ba da manzan Allah ba. Kuma Allah kai kace mana mu zo maka da shi, Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Duk laifin da ka zo da shi, ka zo gurin manzon Allah, ka fake da annabi, wallahi kar ka zaci cewa za a rufe maka ƙofa. Allah ya ce ku zo gurinsa, in kuka zo gurinsa ni kuma na yi alkawarin zan yi domin sa. To mu duk abin da za a mana, a mana dan manzan Allah, mana saboda manzan Allah, a ba mu ta hannun manzan Allah. Saboda haka abin da zan cika mana da shi daga ƙarshe, mu yi tamassuki na gaskiya. Na'am.
Na'am, akwai magana.
Na'am.
Ka yi magana ɗazu a masallaci.
Eh.
Yan uwa sun buƙaci, wurin mafi yawa matasa ne.
Na'am.
A yi mana nasiha akan bin iyaye da shaye-shaye.
To, mun yi karatu ɗazu a masallaci, kuma mun yi karatu akan mu'amala da zamantakewa a addinin musulunci. A yanzu yana cikin abin da muka rasa mu'amala, ba mu da ilimin mu'amala. In ma muna da shi, mun zauna akan ilimin, ba mu amfani da shi. Ko ina ka je za ka ga mutane sun yi nisa da manzan Allah, amma harshensu yana bambaɗanci da da'awa na san manzan Allah. To ya kamata kullum muna haɗa tsakanin magana da aiki, alƙaulu wal amal. In ka faɗi magana sai kuma aikinka ya saba da magana, ya yi kusan ya zama munafirci. In ka faɗi magana, to a ga maganan yana kamantuwa cikin ayyukanka. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahma ne wanda Allah ya turo shi, ya ce innama ana rahmatun muhdat, ni rahama ne da aka yi kyauta na zuwa ga mutane. Wannan Rahman kuma ya shafi kowa, kaunaini saƙalaini fariƙaini, kowa da kowa, da mutum da aljani da kowa yana cikin wannan rahma. Saboda haka ya zama dole ga duk musulmi ya san da akwai haƙoƙi guda uku tattare da shi. Akwai haƙoƙin Allah ko haƙoƙi guda biyu, haƙoƙin Allah da annabi suna cikin haƙƙi ɗaya, da kuma haƙoƙin halittun Allah. To ya zamo dole ka san yadda za ka kula da haƙƙin Allah da haƙƙin manzan Allah. Menene haƙƙin Allah? A bauta masa, kar a yi masa shirka. Ubudullaha wala tushriku bihi shay'a. A bauta ma Allah, kar a masa shirka da komai. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ku bauta ma Allah da ya halicce ku, ya halicci wanda suke gabaninku. Wannan shine haƙƙin Allah. Babban rushe haƙƙin Allah shine ka ce Allah yana da ɗa. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Allah baya da ɗa. Ka bauta ma Allah shi kaɗai. Haƙƙin manzon Allah kuma, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya zo da shi a riƙe. Annabi ba zuwa yayi kawai ya ce shi annabi ne a bauta ma Allah ya ce shi kenan ba, sai da ya koyar da mu komai, ya koyar da mu mu'amala, ya koyar da mu kasuwanci, ya koyar da mu zamantakewan aure, ya koyar da mu yadda ake abokantaka, ya komai sai da annabi ya koya mana. To don haka dole sai mun je mun san yadda annabi ya koyar da abubuwan nan. Ya ce kar a ci riba, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, la ta'kulur riba ad'afan mudha'afa. Ya ce kar a ci dukiyan maraya, wala taqrabu malal yatim. Ya ce kar a yi duk abubuwan da annabi ya ce kar a yi, mun bari. Wannan shine abin da ake nufi da al'adabu ma'al janabil Muhammadi, ladabi wa manzan Allah. Ladabi wa manzan Allah shine gunda ya neme ka ya ganka, gunda ya ce bai son ganin ka kar ya ganka. Wannan shine ladabi wa manzan Allah.
Kuma wannan shine musulunci, sabila da gaba ɗaya manzon Allah shine musulunci. Ba wai kawai da aka ce kai kana sallah, kana azumi, sauran duk abubuwa na ɗabi'u ka bar su ba. Musuluncin bai tsaya ba, bai tsaya ba. Musuluncin ya zamo maka suna, tunda ka ce la ilaha illallah, ba da a raba ka da shi ba, ba da a ce kai ba musulmi ba ne, amma kuma suna ne, bai zamo maka makami ba. Don musulunci yakan zamo makami ne idan an tsaya akan umarni na musulunci. Ka hannu da hannun Allah, ka umurtu da umarnin Allah. Sannan da akwai haƙƙi tsakaninka da kanka da kanka, akwai haƙƙi. Wannan haƙƙin da yake kanka da kanka, kar ka cuci kanka, kar ka zalunci kanka, saboda duk abin da ka aikata lai musibansa kanka ne dawo. Kar ka zaci wai idan ka saba ma Allah ka cuci Allah ne. Ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni, ba za ku iya cuta na bani balle ku cuce ni. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, ba za ku iya amfana na da komai ba. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. In kowa zai zama mumini ya bi ni, ni wallahi ban karu da komai ba, in ji Allah. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika fi mulki shay'a. In dukkan ku da ku zama kafirai fasikai, ba ku cuce ni da komai ba. Duk abin da muke yi na biyayya ma Allah, ma kanmu muke yi. Man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Saboda haka kar ka cuci kanka. Zunuban da suka ke aikatawa, musiban su kanka zai koma. Tun kafin ka bar duniya zaka ga musiban sun mamaye ka. Wasrif hawaha wa hadir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi. Shi san rai da san zuciya da zunuban da kake aikatawa da saban da kake aikatawa, musiban su kanka ne zai dawo. Saboda haka Ibnu Ata'illahi Sakandari yake cewa aslu kulli ghaflatin wa shahwatin arrida anin nafsi, wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamu rida minka anha. La an tashaba aliman yarda an nafsihi khairun an tashaba jahilan la yarda an nafsihi. Duk saban Allah da kake yi, biye ma kanka kake yi, ranka ne take kawo maka sabo ta ce maka kayi ka aikata, to ka bari. Kamar yadda annabi ya hane ka, abin da annabi, duk abin da aka ce kar ka yi, an hana ka ne domin amfanin kanka. Wallahi ba don da ka amfani manzan Allah ko da ka amfani Allah. To ka kula da wannan haƙƙin. Kar ka sha giya, cutan kanka zai dawo. Kar ka yi zina, cutan kanka zai dawo. Kar ka saci dukiyan wani, cutan kanka zai dawo. Duk abin da ka shuka za ka girbi. Ai Allah ya buga mana misali. Allah ayoyin Allah duka da suke doron duniya misalsalai ne da ya kamata fa tabiru ya ulil albab, mu ɗau izina. Kun taɓa ganin mutum ya je ya shuka dawa kuma ya je ya girbi riɗi? Ba zai yi ba. Abin da ka shuka shi da ka je ka girba. Kun taɓa ganin mutum ya je gona bai yi sassabe ba, bai saka taki ba, kawai ya je ya watsa shinkafa. Lokacin da aka zo ana girba shinkafa sai ya zo ya ɗibi buhuhuna ya ce je ya ci ko shinkafa ya zo da shi. Baka je ka yi noma ba, baka yi sassabe ba, baka zuba taki ba, ta ina za ka je ka ɗibi kaya da kaga wani ya ɗiba? Wannan duk izina Allah yake nuna mana, yana nuna mana a wannan duniyan wallahi baka shuka alkhairi ba, ba za ka ɗibi alheri ba. Kuma shi wannan duniyan tafiya ne ɗan takaitacce wanda yana da lokaci. Lokacin zai shige kaman mafarki. Za mu tashi mu wayi gari mu gamma a kwance a kabari. Kuma zaman nan na barzahu dogon zama ne, ba mu san iyakansa ba. Kila ma sai an shekara miliyan a barzahu. A gurin Allah ne bai kai kwana ɗaya ba ma. A gurin Allah duniya ma ko kwana ɗaya ba ta kai ba. A idanmu ne aka ja shi yana da tsawo. To ɗan shekara 70 ko 80 ko 100 Ko 50 ko 40 da za ka yi a duniya, kar ka jawo ma kanka asaran shekaru miliyoyi wanda ba su da iyaka. Ka yi haƙuri akan saɓon Allah, daɗinsa zai wuce, azabansa zai dawwama. Ka yi haƙuri akan ma Allah, wahalansa zai shige, daɗinsa zai dawwama. Duk abin da ka yi haƙuri a kai, to da ka samu lada mai yawa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Kar ka bar ragaman kamar ranka, za ka halaka. Saboda haka ranka tana da haƙƙi a kanka, kar ka turbuɗa ta. Haka manzon Allah ya ce, kullun nasi yaghdun fa ba'i'un nafsahu aw mubiquha aw mu'tiquha. Duk mutane suna wayan gari, wani ya sayar da kansa, wani ya yanta ta, wani ya turbuɗa ta. To haka ne, imma shakiran wa imma kafura. Ko ka zama mutumin kirki ko ka zama mutumin banza, ko ka yi amfani da lokacinka ka bi Allah, ko lokacin ka yi aikin banza, ko ka yi abin da za a gode maka, ko ka yi abin da za a tsine maka. Ɗayan biyu ne, ɗayan biyu ne. Saboda haka mu zaɓi alkhairi makanmu. Fasari'u ila wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Mu yi riga riga zuwa ga neman gafaran Allah. Sannan haƙoƙin mutane bayan haƙƙin kanka, kanka kan za a tambaye ka a kanka. Haka manzon Allah ya ce, la tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Mutum yana tsaye akan kafarsa ranar alkiyama, ba zai bar gurin da yake tsaye ba sai an tambaye shi akan abu guda huɗu. An umrihi fima afnahu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Sai an tambaye shi akan rayuwansa, a me ya tafiyar da rayuwar, kuɗinsa daga ina ya samo, ƙuruciyansa a ina ya tafiyar da ƙuruciyar. Komai sai an tambaye ka. Me yasa ranar alkiyama waɗanda kafirai da suna ce mali hadhal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada? Duk laifukan da ka aikata, ka aikata duk ka manci, amma ga su an rubuta an kawo maka su. To mu kula da wannan. Haƙoƙin mutane ma haka. Allah ya faɗa mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, al-muslimu akhul muslim. Musulmi ɗan uwan musulmi, ba zai zalunce shi ba, ba zai tozarta shi ba, ba zai taɓar da shi ba, ba zai miƙa shi ma abokan gaba ba, ba zai ƙulla masa sharri ba, ba zai masa dariyan ƙeta ba, ba zai ƙulla masa makirci ba. Haka musulmi yake. Kuma duk abin da ka ƙulla ma wani na makirci, kanka zai dawo. Duk abin da ka yi ma wani na sharri, kanka zai dawo. Duk wani abu da ka sani, sunnan duniya yana nan kuma ba ya canjawa. Duk abin da ka shuka, wallahi sai ka girbe shi a kanka. Ka cutar da wani, to Allah zai dawo da abin kanka. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah. Allah ya yarda da mu yardan da babu fushi a bayansa.
Amin.
Allah ya ɗaukaka darajar mu a duniya da lahira.
Amin.
Allah ya girmama mu, kar ya walakanta mu.
Amin.
Allah ya yafe mana, kar ya azabtar da mu.
Amin.
Allahumma a'dina wala tuharrimna.
Amin.
Wa zidna wala tanqusna.
Amin.
Wa akrimna wala tuhinna.
Amin.
Wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika salihin.
Amin.
Allahumma ya man la tadi'u wada'i'uhu.
Amin.
Istawda'naka anfusana wa ahlana wa amwalana wa dinana wa khawatim a'malina.
Amin. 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 Amin.
فاحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين.
آمين.
اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع ولا تبلغه كثرة المسائل ولا يتبرم بإلحاح عباده الملحين عليه.
آمين. آمين. آمين.
أذقنا برد رحمتك وكرم استجابتك.
آمين.
يا رب العالمين.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
Kowa yana da bukatansa, Allah ya bashi.
Amin.
Wanda yake da damuwa, Allah ya yaye masa.
Amin.
Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
A duniya Allah ya sa kar mu sha wahala.
Amin.
Allah ya ba mu dukiyan halal ba na haram ba.
Amin.
Allah ya shiryar da mu shirya na har abada.
Amin.
Duk abin da muke fama da shi na aikata laifukan da muke so mu rabu da su, Allah ya sa mu bari.
Amin.
Allah ya taimake mu akan ranmu.
Amin.
Allahumma ati qulubana taqwaha.
Amin.
Allahumma ati qulubana taqwaha.
Amin.
Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha.
Amin.
Anta waliyuha wa maulaha.
Amin.
Allahumma ruddana ilayka raddan jamilan.
Amin.
Shugabanninmu da malamanmu da 'yan kasuwanmu.
Allah ya ɗaukaka kowa a harkansa, albarkan manzon Allah. Matasa da suke tasowa, 'yan kasuwa masu hidima wanda suka gayyace mu suka yi ta ɗawainiya da mu, Allah ya haɓaka arzikinku, Allah ya girmama darajanku, Allah ya sa in da mu mutu mu cika da la ilaha illallah, kuma in mun mutu Allah ya sa mu bar wanda da suna mana addu'a, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Da zan zo, liman ya ce wai akwai wani fa'ida da na taɓa bayarwa na salatun rizki, ya ce na maimaita. Kila da akwai waɗanda suke, to ba dan liman ya yi izini ba da ba zan maimaita ɗin ba, amma umarni ne wannan hari. A shi salatun rizki sallah ne ake yin sa domin neman biyan buƙata da kuma neman fita daga ƙangi na wahalar rayuwa. Bayan mutum ya yi sallah, ya yi wato ya yi tsarki, zai zo ya yi nafila raka'a biyu. Raka'an farko zai karanta surori guda biyu. Zai karanta qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Raka'a na biyu zai karanta sura guda biyu shi ma. Zai karanta inna a'tainaka al-kausar da kuma suratul ahad, qul huwallahu. Idan ban manta ba haka ne, insha Allah, insha Allah, Allah ya sa ban manta ba, Allah ya sa ban manta ba. Sannan da akwai wanda shi ma musamman domin neman rufin asiri da biyan buƙata da kuma fita daga kuncin rayuwa, in ka yi sallan juma'a, a gun da ka yi sallan juma'a kar ka tashi, sai ka karanta salatin annabi 100, sai ka karanta ƙul huwallahu 100, sai ka karanta wannan addu'an da zan faɗa. Addu'an shine: Allahumma kfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Ka karanta shi kafa 70. Idan ba za ka iya faɗa ba sabila da baka iya karanta larabci ba, sai ka faɗa da Hausa, Allah na jin ko. Ya Allah, ka isar min da halal gabarin haram, kuma ka wadatar da ni gabarin waninka. Sai ka faɗa sau 70. Idan kana yi duk lokacin da ka yi juma'a, kafin ka tashi za ka yi wannan addu'a ɗin, to insha Allah, insha Allah, insha Allah, wahalar rayuwa kan in Allah yadda za a rabu da shi. Sai dai idan kana ɗan taɓa-taɓe, kana taɓa kayan mutane, to ba za ka, in kana sata ba za ka samu istikama ba. Haka idan kana shaye-shaye, hankalinka ba zai tsaya ba, dole za ka yi ta fama da wahala. Haka in kana zinace-zinace, kana neman mata, kar ka zaci addu'a. Akwai tsarin da yake sa a amsa addu'a. In ka ga ba a amsa addu'an ka ba, baka bi wannan tsarin ba ne. Akwai wannan. Ba a roƙon Allah Allah ya mayar. Shi ya faɗa: fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i. Kawai ya ce ya ma amsa. In dai ka roƙe shi, to ya ma amsa. Ƙa'ida ma shi baya barin ka ka zo ka roƙe shi sai yayi niyyan ya baka. Amma wani irin roƙo? Ka zo ka roƙe shi, ka je ka cuci mutane, yayi zai iya amsa maka? Fa anna yustajabu lahu? Eh, fa mada'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu lahu? Yayi da ai a amsa maka? Ai a ayan Allah ya faɗi dalilin da zai sa ya amsa addu'a. He ya ce fal yastajibu li, ni ma ku amsa min, zan amsa muku. Ni ma in kuna son na amsa muku addu'a, ku amsa min. Yaya za mu yi mu amsa ma Allah? Shine ya ce mu yi mu yi, ya ce mu bari mu bari, ya turo mana annabi mu bi wannan annabi, shi kenan mun amsa ma Allah. Amma duk mun sassaɓa ma Allah da sauransu. In kaga kana saɓan Allah, kana roƙon abu ana baka, talala ake maka, bala'i dai zamo maka, annoba dai zamo maka, wallahi. Saboda haka dole mu dage. Aka ce idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, to kana da hali guda huɗu ko uku. In ka roƙi Allah ka ce Allah ya baka abu, to in abin alheri ne, kawai take Allah sai ya baka, cash and carry, kawai take ka roƙa an baka.
Wani lokacin kuma sai ka roƙi Allah abu, abun ba alheri ba ne, amma kai baka sani ba, kana ta roƙon Allah, Allah sai ya kawar da wannan abun ya canja maka da abu mafi alkhairi. Kaga wannan ma an amsa, amma kai baka sani ba. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wani kuma ka zo ka roƙi Allah, ka gama zunubinka, ka saba masa, ka zo ka roƙe shi, kana roƙonsa, Allah sai ya ji mamakin kai, ce ka ga bawana ɗazu ya gama saba mun, amma yanzu kuma ya zo yana roƙona. To ba dan dai baka abin da ka roƙa ɗin ba, amma na yafe maka zunubanka, dan gafara na kafi buƙata. Saboda Allah yana son mu, sai ya ce to an yafa zunubin da kai, amma ba za a biya bukatan ba.
La ilaha illallah.
Wani kuma ka zo ka roƙi Allah, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, Allah sai ya ce wa mala'iku ku sallame shi, ba na son na sake jin muryansa yana kira ni. Allah ba ya son ka kenan. Saboda haka kar mu zaci wai addu'a shine kadai, shi addu'a ibada ne, ibada ne. Kuma idan muna neman taisiri cikin al'amuranmu, mu tsaya tare da Allah, mu ga idan Allah zai bar mu. Allah bai halicce mu dan ya mana walakanci ba, bai halicce mu dan ya azabtar da mu ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah yayi za a yi azabtar da mu haka kawai? Me zai burge Allah cikin Allah ya azabtar da mu? In kaga Allah ya azabtar da kai, sakamako ne na abin da ka aikata. Ba ga hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, alhadisul qudsi ne ma, dogon hadisi da Allah Ubangiji yake cewa ya kai bawa nan, in na baka ka yarda da abin da na baka, in ka yarda da abin da na baka da ka hutar ma jikinka da lafiyanka, ka samu kwanciyar hankali. Ya kai bawa nan, idan baka yarda da abin da na kasa na baka na arziki ba, za ka sha wahala ne. Sai na wahalar da kai a duniya, na ɗaura duniya a kanka, ka yi ta wahala, kuma daga ƙarshe dai ba abin da za ka samu sai abin da na kasa na baka. Ya kai bawa na, ni na halicci sama da ƙasa kuma ban gaji ba, ba su gajiyar da ni ba. Yanzu abin da ka ɗan ci a duniya da ɗan abin da ka saka shine zai gajiyar da ni har kana mun mummunan zato? Ya kai bawa na, ni fa ina son ka, ya kamata duba san da nake maka, kai ma ka so ni. Allah ne yake wannan maganan da mu. Da aka kar muna ɗaukan Allah kaman wato Allah masoyinmu ne, Allah yana son mu. Allah ya ƙara mana son manzon Allah.
Amin.
Za mu tsaya insha Allah.
Allah ya saka.
Allah ya biya mana buƙata, Allah ya yarda da mu, Allah ya ba mu kowa abin da yake nema. Albarkan Fatiha ma as-salatil Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.